Ya mai jikin?
Jiki da sauƙi, alhamdulillah.
A ci gaba da kulawa da ita kamar yadda na saba faɗi a kullum. Balle kuma ɓangaren wuta. Saboda ina son jikinta yake kasancewa a cikin sanyi ko yaushe.
Ai in dai wannan ne babu matsala, dakta, saboda da an ɗauke wuta minti 2 ya yawa zaki ga an kunno inji, insha Allah ba matsala.
Alhamdulillah. Kuma idan la'asar ta yi, sanyin la'asar ɗin nan ta kasance ta fito kamar baranda haka, ta sha iska, shi ma zai daɗa taimakawa jikinta.
Ba damuwa, in dai wannan ne insha Allah za ta ringa fita. Allah ya yarda.
Allah ya sawaike. Allah ya bada lafiya. To, na baku lafiya.
To shikenan likita.
Sai an Gida ya
Ki gaida gida. Mun gode. A gaida yara. Suhailat.
Na'am Umma. Umma.
Ga Kubura. Ita ce sabuwar mai aikinmu. Ɗazu muka dawo da ita sanda na dawo daga aiki lokacin kina bacci. To za ta zauna tare da mu, duk abin da ya kamata za ta yi mana. Kuma duk abin da kike buƙata a gidan nan, ko menene, ko ina nan ko bana nan, za ki gaya ma Kubura, za ta yi miki shi, kin ji ko? Kubura.
Hajiya.
Wannan ita ce ‘yata Suhailat.
Sannu Suhailat.
Yauwa, sannu.
Akwai abin da kike buƙata yanzu a miki?
A'a babu, sai an jima.
Shi kenan, ta ce sai an jima Kubura. Ki je ki ci gaba da aikin da na nuna miki ɗazu, ki ci gaba da shi kafin zo mu gaya miki abin da za a dafa mana da daddare ko?
To Hajiya, a tashi lafiya.
Madalla. Hankali ina ga za ku ji daɗin zama da ita, kuma in ba na nan sai ku zauna ku yi ta hirar ku ko? Kullum burina ga kin samu lafiya kin dawo kamar yadda kowa yake rayuwar shi. Ina ta addu'a Allah ya gwada mana wannan ranar. Allah ya baki lafiya Suhailat.
Amin Umma.
Ranka ya daɗe. Suhaila. Tunani na ko kina da buƙatan wani abu ne a kawo miki yanzu? Baki da buƙatan komai yanzu? To, dama na yi tunanin ko za ki buƙaci wani abu ne sai sa.
Idan na gama za ki kai ni waje in sha iska.
To, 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 ba damuwa. Ba.
Alhamdulillah. Suhailat, yau ba zan je ofis ba, zan zauna tare da ke a gida muni.
Umma kenan yau ke za ki zauna da ni a gida?
Ƙwarai kuwa, yau zan zauna tare da ke saboda na ganki cikin nishaɗi, ma cikin nishaɗi nake. Me za a dafa mana mu ci?
A dafa mana abinci.
Suhailat kenan. To ai kowane irin abinci sunan shi abinci. Wace kala kike so? Ko da yake shi kenan.
Umma, ni fa na yi dinki dariya.
To ba gashi dariyar nake ba, banda abinki Suhailat, ai ba kuka nake ba. Eh? Shi kenan, zan zaɓi mana abincin da za mu ci. Zan buga waya ofis kuma in ce musu yau ba zan zo ba. Na tare da 'yata a gida.
Kyakkyawa ce kuma 'yar masu hali, amma menene yake damunta? Idan na ɗaga mata hannu, amma ita sai ta yi mai da abin kamar na shafa mata wani abu.
Abin da ban gane ba shine ita kurma ce ko kuma wani abu ne yake damunta.
Masha Allah Hajiya, a binkicen da na yi an samu nasarar raguwar cutarta 75%. Yanzu dai insha Allah wannan da sati 4 za ta kasance ma za mu iya samun sauƙin ta gaba ɗaya insha Allah.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Kai, abu yayi kyau gaskiya.
Wani hanzari ba gudu ba, tana ci gaba da fita da la'asar yadda nake na ce mata?
Ah, sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa, tana fita ba ma ta dawowa, idan ta fita sai duhun magarba ya fara shigowa. AC ko kullum ba ta yankewa.
To shi in dai aka bi ka'idodi insha Allah za a yi kamar ba a yi ba. Insha Allah.
Godiya muke.
To na gode. Sai dai kuma gashi zaki tafiya.
Wallahi zan yi tafiya, ina da mitin ne a Abuja. Dole ta kama ni tafiya.
To shi kenan, Allah ya dawo da ke lafiya, in muka yi waya na shigo in kuma duba ta.
Kuma da wani abu dai kya ji waya.
To shi kenan. Allah ya sauwaƙe.
Amin ya Allah.
To shi kenan, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Ni zan koma.
Likita, to masha Allah.
Zan koma.
To sauka lafiya.
Allah ƙara sauƙi.
Amin amin.
Yawwa.
Ban da su, babu abin da yake nuna wa mutum irin wannan kamannin. Tabbas shi ne. Na kamu da santa, sai dai ban san ta yadda zan ɓullo mata ba.
A haka zan sa mata soyayyata da wayo, tunda na ga kamar ba ta da wayo, sai dai kyau da Allah ya bata. Ina ma za ta amince da ni ta karɓi soyayyata, kai da na ji daɗi. To amma bari na gwada ta na gani ko zan dace.
Yanzu zan ce a kira ki, na ji shiru. Ai dama yanzu nake cewa zan sa a kirawo ki, na ji shiru baki fito ba. Kullum ina cikin farin ciki da yan kwanakin nan idan na ganki kina ci gaba da samun sauƙi, kina cikin nishaɗi. Abin ya min daɗi. To a fara shan ruwan tea ɗin a ɗumama ciki kafin a kawo. Yawwa. Oh, ba za a ɗauka. Don haka idan na je wurin aiki da wuri zan dawo. Saboda ina zo mu zauna mu ta hira har mu yi bacci.
Umma, kenan yau labari zaki bani?
Daɗi ma, labari mai daɗi shi yasa zan dawo da wuri. Amma sai kin cikin ƙoshi tukunna, na tabbatar da kin ƙoshi baki zauna da yunwa ba sannan.
To shikenan, Umma.
Sannu Silent. Ga abin sha. Ko akwai wani aikin da za a miki yanzu?
Babu.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sane ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami.
Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana, wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.